إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa amincewarsa da yardarsa ya sake ƙaddara haɗuwarmu a yau a wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah ta'ala, ta Darus Sunna, a wannan dare kuma a wannan rana ta Litinin, wanda ya dace da 20 daidai ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, kuma daren 21 na wannan wata mai albarka. Ina tsammani yau 9 ne ga watan Maris, haka ne ko? 2026 a kalandar 'yan uwanmu masu karɓar albashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. Bayan Allah, muna gode wa Allah da ni'imomin da ya mana, musamman shi nan Ramadan yana ta tafiya. An ɗebi kaso 2 bisa 3 a yau. Da haka wajibi ne kowa ya zauna ya kansa tunani, ya ga me ya gabatar kuma me yake shirin gabatarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamansa da ya saka mu cikin bayansa da za su samu gafara da rahama da ‘yanci a wannan wata. Kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da ya mana jagora zuwa ga abin da yake so yarda da shi, ya taimaka mana wajen yin ƙwazo da ƙoƙari wajen raya wannan kwanaki da suka rage na Ramadan fiye da wadda muka yi a baya. Bayan Allah, akwai abubuwa guda biyu da ya kamata mu tunatar da juna kafin shiga cikin karatu idan Allah ya yarda. Abu na farko, tunatar da mu cewa wannan rana da muke ciki na 20 ga Ramadan rana ce mai muhimmanci da take tunatar da matsayin na nasara da kuma matsayin addinin Musulunci. Idan ba mu manta ba, tarihin Musulunci ya tabbatar a ranar 20 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi nasara a Makka, ya ƙwace ta, ta dawo daular Musulunci. Wannan abu ne da ya faru a ranar 20 ga watan Ramadan a shekara ta 8 bayan hijira. Allah Maɗaukaki ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama albishir bayan da aka yi sulhul Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijira, aka hana shi shiga Makka don ya yi umara kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya buƙata. A hanyarsa ta komawa Madina, Allah Maɗaukaki ya saukar masa da Suratul Fath a rama. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
A hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama na komawa Madina, Allah ya saukar masa da wannan sura. Manzo Allah ya ce wannan surar ta fi min duniya da abin da ke cikinta duka, saboda irin albishir da ta ƙunsa da babu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasara da kuma ma'ana nasara akan abokan gabansa da kuma samun buɗe Makka ta koma daular addinin Musulunci bayan da tana ƙarƙashin Qurayshawa kafirai a wancan lokaci. To kuma haka aka yi bayan shekara ta 7, a shekara ta 8 manzo Allah ya shigo Makka bayan ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi nasara, kuma ya shigo a daidai lokacin da su mutanen Makka ba su yi aune ba, ba su ankara ba, manzo Allah ya shigo ya mamaye su da wajen rundunar sahabbai mutum 10,000. Wannan abun ya faru a safiyar ranar 20 ga watan Ramadan. Allah ya baiwa musulunci nasara. Wannan shine fassarar Suratul Nasri da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke ƙara jaddada wannan bayani na wannan aya, ayoyi na Suratul Fath. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nasara da Allah ya masa alƙawari, idza jaa nasrullahi wal fath, shine samun galaba akan abokan gabansa, wal fath shine fathu Makka. Haka Annabi ya fassara da kansa cewa Allah zai bashi nasara ya ci Makka da yaƙi. Shine kuma inna fatahna laka fathan mubina, shine a ca Allah ya siffanta shi da fathan mubina. To kaga al-fathu al-fathu. Wannan abu da ya faru ya karantar da darussa masu tarin yawa, kuma ya tabbatar da nasarar addinin Musulunci. Domin tunda aka yi yaƙin Badar, duk da a lokacin mun faɗi kwana 2 da suka wuce yaƙin Badar ya faru 17 ga Ramadan, da yawa wasu sun fahimci cewa musulunci shine akan gaskiya. To amma still akwai waɗanda suke da kokonto cewa idan har da gaske ne manzo Allah shine da gaskiya, to ya kamata a ce yayi galaba akan mutanensa, ya ƙwace Makka daga hannunsu. To wannan yana ci abin da yasa wasu daga cikin Qurayshawa ko Larabawa da mutanen Yemen da sauran wanda suke kusa da su ba su shiga musulunci ba. To lokacin da aka yi Fathu Makka, a lokacin da dama suka fahimci cewa lallai manzon Allah shine da gaskiya, shine Allah ce masa wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi. To a wannan shekara ta 8 har zuwa shekara ta 9, wacce Annabi ya kira ta amul wufud, shine aka yi ta zuwa ƙabila gaba ɗaya, gari gaba ɗaya za su zo su musulunta. Bayan da ana zuwa ɗaya ɗaya, ana zuwa a ɓoye, yanzu a bayyane ba a shakkar komai, saboda wanda suke jin tsoron nasu yanzu an riga an gama da su. To wannan shi tabbatar da nasarar addinin Musulunci. To kaga wannan abu ya faru na farko a watan Ramadan. Shine muka faɗi Dr. Murad ya ce wannan alama ce cewa azumi ba kasala da ragwanci yake karantarwa ba, sai dai jihadi da ibada da kuma ƙwazo. Na biyu, tabbatar da nasarar addinin Musulunci. Sannan na uku, tabbatarwa manzon Allah kamar yadda ya faɗa, alamomi guda biyu Allah zai nuna masa. Idan ya gansu to ya duƙufa wajen ibada domin ajalinsa ya zo. Alamar farko shine Fathu Makka. Ya yi nasara akan Makka, ya karɓi Makka cikin ruwan sanyi. Na biyu shine zai ga mutane za su rinƙa zuwa runduna-runduna suna shiga addini.
In ji Allah, in kaga wannan alamu guda biyu, to kusan mission ɗinka, saƙonka ya ƙare, ka koma ga Allah domin lokacinka ya yi. Ibn Abbas ya ce tsakanin Fathu Makka zuwa abin nan ko saukarwar wannan sura a dunkule, don ita ce ta ƙarshe da aka saukar jumlatan wahida a Ƙur'ani, zuwa komawar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga Allah bai wuce kwana 80 ba. Allah ya karɓi rayuwarsa. To babban darasi shine karantar da mu cewa addinin Musulunci kullum shine a sama. Kuma wannan abu da ya faru ya tabbatar da nasarar addinin Musulunci. To kuma wannan Fathu Makka ɗin yana ƙunshe da darussa masu yawa, wanda mafi girma daga ciki shine zaka ga irin kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar hali irin na manzon Allah. Mutanen da suka shafe sama da shekara 20 suna musguna masa, amma a ranar da ya yi nasara a kansu kuma da ya yafe musu. To kaga yafiya ce wacce take cike da maslaha, domin a dalilin wannan yafiyar ga abin da ya faru, mutane da dama sun shiga musulunci, hatta wanda suke jagorori irin su Abu Sufyan sun shiga musulunci. A wannan ranar ce hatta mahaifin Sayyidina Abubakar Siddiq, Abu Quhafa, ya karɓi musulunci. Wannan yana cikin baiwar da Allah ya wa Sayyidina Abubakar, mahaifinsa ya samu tsawon rayuwa har aka yi Fathu Makka kuma ya shiga musulunci. Manzo Allah har yake gaya wa sahabbai, don me ba ku bari ni na bi shi ba, na je na ba shi kalmar shahada, kuka ɗauko shi kuka kawo dattijo haka, ya riga ya tsufa tukub, baya iya tafiya ko ina, jikinsa furfura. Saboda manzo Allah ya faɗa mana yana daga cikin daraja Allah ka daraja wanda yake dattijo. Amma wannan shine tarbiyyar da yau da yawa muka rasa. Akwai karatu amma ba tarbiyya. Mafi yawanci wannan shine abin da ya addabe mu ɗaliban ilimi. Ana karatun amma ba tarbiyya, babu daraja na gaba, babu sanin girman na gaba. Kuma manzo Allah ya faɗa mana ba za ka zama cikin mutanensa ba idan baka daraja na sama da kai. Shi kuma babba ya san girma da mutuncin na ƙasa. Amma wallahi dole wannan ɗabi'ar sai mun gyara ta. In ba haka ba za mu samu matsaloli da yawa kamar yadda muke gani. Yau al'ummar mu ce al'ummar da zaka samu babu tarbiyya, mutum in girmansa daga nan ya taɓa sama, bai wuce a zage shi ba, bai wuce a aibata shi ba, bai wuce a faɗa masa ko menene ba. Mutum yana ɗakinsa da wayansa ya zagi wanda ya ga dama. Hatta malamansa wanda suka karantar da shi ko wanda suka yi gaba da shi ba su wuce ya zage su ba. Saboda yana jin yanzu shi ya zama oga, shi ma ya girma, ya yi karatu, ya fi su ilimi, ya fi su fahimta. Ba za mu ci gaba a haka ba, wallahi al'azim. Wanda yake malaminka malaminka ne. In iliminka daga nan ya taɓa sama, in dai malaminka ne ya riga ka, wallahi malaminka ne, kuma baka isa ka fi shi ba. Idan ɗaliban ilimi ba mu dawo da wannan ɗabi'ar ba na ganin girman na gaba da mu da sanin mutuncin malamanmu da abokanmu, ba za mu yi nasara ba. Saboda haka wannan yana cikin manyan abubuwan da suka faru a wannan rini mai albarka da muke ciki, shine Fathu Makka, samun nasarar musulunci wajen mamaye Makka. Muna roƙon Allah ya ƙara wa musulunci nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa musulunci nasara da musulmi, ya ruguza kafirci da kafirai da dukkan masu neman musulunci da tsokana.
Amin.
Allah Maɗaukaki muna roƙonsa da rahamansa ya ga bayansu.
Amin.
Abu na biyu muhimmi da ya kamata mu tunatar shine cewa bayin Allah, daga wannan dare na yau, daren 21 ga Ramadan, muke shiga dare mafi tsada kuma mafi hatsari a cikin wannan wata. Mafi tsada saboda su ne kwanakin da suka fi kowanne daraja a cikin Ramadan.
Yadda ya tabbata a sunnar Manzon Allah, Annabi ya fi kowa ibada sallallahu alaihi wasallam, amma ibadarsa tana ƙaruwa a Ramadan, sannan takan ƙara ninkuwa a goman ƙarshen Ramadan. Ƙa'idar da Annabi ya ɗora mu a kai ita ce innamal a'malu bil khawatim. Abin da yake determine karɓan aikin musulmi shine abin da ya kammala aikin da shi. Da haka malaman shari'a suke cewa abin da za ka yi a wannan goman ƙarshen shi zai determining azuminka za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Shi zai fayyace cewa ibadarka a wannan watan ka dace ko baka dace ba. To kaga shi yasa su suka fi tsada kuma su suka fi hatsari. Domin in ka kuskura ka yi wasa a waɗannan kwanaki 10, to wallahi al'azim gaba ɗaya za ka ruguza ibadarka ne kuma ka ƙare a cikin wanda suka yi hasara. Da haka lokaci ne na ƙara himma, lokaci ne na ƙara zage dantse, ba lokaci ne na wasa ba. Kuma babban abin da ya bai da waɗannan kwanaki daraja shine na farko saka Lailatul Qadr a ciki, sannan da saukar da Alƙur'ani a ciki. A wurare guda biyu Allah Maɗaukakin Sarki aƙalla ya mana ishara cewa a wannan kwanaki ake samun Lailatul Qadr. Arama, ko za ka tunatar da mu da Suratul Dukhan da Suratul Qadr?
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا. إنا كنا مرسلين.
Hasbuk. Suratul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
شهر رمضان الذي
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Waɗannan ayoyi baki ɗaya Malam ya kawo su a baki ɗaya ne saboda munasaba. Kar mu manta muna magana dangane da muhimmancin wannan kwanaki mafi tsada, mafi haɗari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa waɗannan kwanaki su ne suka fi muhimmanci a cikin watan Ramadan. Me dalili? Saboda ƙara himma da yake yi a wajen ibada fiye da sauran kwanaki 20 na watan. Babban abin da ya ba su daraja shine wannan. Na farko, saukar da Alƙur'ani a ciki kuma a daren Lailatul Qadr. To kaga saka Lailatul Qadr a wannan dare shi yasa malamai, Ibn al-Qayyim yake cewa wannan shi yasa ittifaqan malaman musulunci suka yi ittifaqi cewa babu wasu dare a shekara da suka kai daren ƙarshe na Ramadan daraja. Dalili shine Lailatul Qadr da ke cikin su. Sannan a ciki ne aka saukar da Alƙur'ani. Hadisi ya zo a cikin Silsilatu Sahiha cewa saukar da Alƙur'ani a wancan lokaci Saukarwa ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, kamar yadda ya tabbata, wannan shine saukarwa na farko. Sannan daga can aka rinka saukarwa a hankali har tsawon shekara 23 zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa wannan ya faru ne bayan kwanaki 24 na Ramadan, kenan a daren 25 hakan ya faru. Kaga cikin dararen da ake samun Lailatul Qadar. Ina fatar mun fahimta. Wannan shi ke nuna darajar waɗannan kwanaki masu albarka. Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ya ce saboda tsadar waɗannan kwanaki da muhimmancinsu, manzo Allah yana raya su da wasu ayyuka kamar haka. Na farko shine ihya'ul layl, a raya dararen da ibada da sallah. Wannan shine babban abu da ake yi, shi yasa da yawa a waɗannan kwanaki ake yin tahajjud, ko ba haka ba, don a yi ibada, a koma a ƙara kusantar Allah. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari na Ashabus Sunan ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata shekara yayi wa sahabbai sallah a ƙarshen Ramadan sau uku. Yayi musu sallah a daren 23 da daren 25 da kuma daren 27. Abu Dharr ya ce muka yi Ramadan, sai da aka je daren 23 Annabi ya fito. Yayi mana sallah zuwa thuluthin dare. Ya ce bai fito ba washe gari sai daren 25, sai ya fito ya mana sallah zuwa rabin dare. A ranar farko Abu Dharr ya ce har na roƙi Annabi cewa me zai sa ba za a ƙarasa ba, a yi ta sallar har ƙarshen dare. Kaga masu imani da rijalun kenan, eh, rijalun na gaske. A san mu sai a hankali, akwai cika baki, Ahlus sunna ne, amma sai a hankali. To Annabi ya ce a'a, duk wanda ya yi sallah da imam daga farko har ƙarshe, har in dai an dace, to shikenan, wannan zai sa a bashi lada kamar ya kwana yana sallah, da haka kar ka damu. Ya ce da aka zo daren 27, manzo Allah ya fitar da duk familinsa gaba ɗaya, da matansa da duk wanda yake gidansa, aka zo sallah. Ya ce da muka fara sallah, hatta khashina an tafutana alfala, mun yi tsammani a ranar ba za a yi sahur ba, saboda Annabi sai da ya ƙure daren gaba ɗaya. Daga nan sai ya daina fitowa. Ya ce domin in na ci gaba Allah zai wajabta muku kuma ba za ku iya ba. Da an mai da sallan dare dole kam, kaga za a sha raki da abubuwa, sai a hankali. Allah ya sa mu dace. To yanzu kenan kana ganin mutane wannan tahajjudin, wanda wani a shekara sau ɗaya ne yake sallah da daddare, in ba a Ramadan ba ba ruwan shi da sallar dare. To amma ga mutum da rana kamar wanda ya sha ƙwaya, haka za ga mutane. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Da haka ihya'ul layl. Nana Aisha tace shi yasa in ba a ƙarshen Ramadan ba, manzo Allah yana haɗa bacci ne da sallah. Amma a Ramadan, musamman a dararen ƙarshe, to nan ne yake kwashe kusan galibin dare yana sallah. Amma duk da haka yana barin ɗan lokaci kaɗan da zai rinsa saboda muhimmancin bacci. Abu na biyu, Ibn Rajab ya ce abin da Annabi yake raya kwanakin nan da su shine tayar da iyalansa. Ya ce kana yuqizu ahlahu, yakan tayar da su don su ma su yi ibada, don kada ya zama kai kaɗai ne za ka samu albarka. Kuma ai ita ibada ta rayuwar aure musamman ana yi ne a gudu tare a tsira tare. Kuma gashi manzon Allah ya addu'a ta musamman, ya ce ya Allah, duk mutumin da zai tashi cikin dare don ya sallah ya tada iyalinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai rubuta su min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakirat. Haka wanda shi ma zero ne, bai da license, bai da matar, sai ya tada abokin shi ko ɗan uwansa shi ma, so da addalu alal khairi ai ka fa'ilihi, ko shi ma sai ya samu wata ladan. Kar ya yi asara haka kawai, kaga shi ma ya lallaba ya tada wani, ya samu shi ma albarka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam A hadisi ya tabbata cewa ba iyalinsa ba, yakan je har gidan Sayyidina Ali ya tayar da shi da matarsa Fatima ‘yarsa, cewa lokaci yayi, ba za ku tashi ba ku yi sallah ne? Kaga wannan yana nuna muhimmancin taimakekeniya, at-ta'awun 'alal birri wat taqwa kenan. Da haka ka tashi ka tayar da iyalinka. Annabi addu'a musamman yayi, yace ya Allah ka yi rahama ga duk namijin da zai tashi cikin dare ya tada iyalinsa su yi sallah ko da raka'a biyu ne. Yace in ta ki tashi ya sa ruwa ya ɗan zuba mata ruwa dan ta tashi. Yace ita ma haka, idan ta tashi ta tayar da shi, in ya ki tashi ta nemi ruwa ta ɗan zuba masa. To amma da yi lura in mai zafin rai ne, masifaffe ne shi, kar ya tashi ya mata kafar baya, gara ta kiyaye, ko ba haka ba ne? Ko wata ta faɗa mu ɗaliban mu ce da ta dame shi da sallar ma sai ya transfer. Ya yi transfer, ya yi hijira, ya bar mata ɗakin, tunda akwai ɗakuna a gidan. Ya ce to haza firaqu baini wa bainiki, in kika gama sallar ki ma haɗu bayan sallah. Wallahi da yawa haska wasu maza suke, matansu sun fi su ƙoƙari. Kar ka zama haka mana, aka rawa kallon matarka tafi ka ƙwazo, a ba zama namiji ba, aka rawa kallon. Allah ya sa mu dace. Ibn Rajab ya ce abu na uku da annabi ke a waɗannan kwanaki shine shaddul mi'zar. Malamai sun kai sun komo dangane da me shaddul mi'zar. Abin da ya fi inganci a tafsirinsa, kamar da Sufyanu Thauri yake faɗa, shine manzo Allah yana ƙauracewa iyalinsa. Dalili ma kenan da yake zuwa itikafi. Ga wa iyalinsa ayi haƙuri, yanzu ba lokacin mu'amalar aure bane, ba lokacin mu'amala da mata bane, lokacin Allah ne. Da haka sai bayan sallah a haɗu. To kaga imani irin na manzon Allah. Da haka saboda me? Shi yasa a ɗaya ruwayar ya ce jadda wa shaddal mi'zar, sai ya ƙara himma da ƙoƙari kuma ya ƙaurace wa iyali. Da haka in zaka iya ka gwada, sunnar manzon Allah ce. A yi haƙuri da juna, a fuskanci Allah kawai. In ba za ka iya ba, wannan kuma kowa da yadda yake, ko ba haka ba ne? Yawwa, ba a ce dole ba, amma sunna ce. Abu na huɗu da Ibn Rajab ya ce manzo Allah yake yi a waɗannan kwanaki shine wanka kafin zuwa sallar dare. Kawai wannan ya tabbata mafi yawancin malamai magabata irin su Ibrahim abin An-Nakhai da sauransu. Hikimar mutum ya yi wanka kafin ya tafi sallah akthari ko ya zuba ruwa a jikinsa shine samun karsashi da ƙarfi. Ai especially sallar tahajjudi mafi yawa akan yi ne bayan an ɗan yi bacci. Ga mutum ya tashi da kasala da sauransu. Idan ya zuba ruwa a jikinsa zai ɗan samu mai kuzari da ƙarfi da zai fuskanci sallah. Maimakon ka je kana layi kamar ka sha tiramol, kaga haka wani ya zo yana sallah yana ta hamma, kafin a ƙara sallah ya yi hamma ya fi 100. Irinsu ne masu zuwa su sami abin nan wani gefen bango haka sai su kama fegin su ta wajen. Sai mutum ya samu gefen bango ya kama fegi a wajen ya zauna. Don kaga mutum ya cika nacewa zama ta bango, to bacci yake. Ya ɗan samu wani gini, in an yi dogon karatu dama ya samu inda zai ɗan kwanta ya laɓe, in ya ɗan ji relief ko an jima in ba sa aka yi ba ka rinƙa leƙawa. In aka yi sujada, wata doguwar sujada, za ga kun bar shi a can yana ƙiyamun layl a cikin bacci. Wallahi za ku miƙe shi yana can yana ƙiyamun lailinsa. Kuma abin da zai baka mamaki shine mafi yawancin masu zuwa suna bacci a masallacin nan fa, za ka samu mafi yawancinsu su automatic alwalansu bai warwarewa. Waliyai ne, saboda mutum zai yi baccinsa yadda ya ishe shi, da ya tashi zai Allahu akbar ya ci gaba. Wannan shine alwala automatic, ko ba haka bane? Ko yayi bacci ma alwalarsa tana nan. Karamakullah, akramakumullah, a ji tsoron Allah.
Da haka a ɗan rinƙa yin wanka a samu ƙarfin jiki. Kuma magabata bayan wankan ma don su samu karsashi sukan sa kaya mai kyau kuma su shafa turare kamar yadda aka faɗa, saboda za a tafi ganawa da Allah. A ji tsoron Allah, khudhu zinatakum inda kulli masjid. A daina zuwa masallaci a hargitse, saboda za ka zo sallah mutum ya zo da irin jallabiyar nan mai spring ta kanannaɗe, ta kanannaɗe ta baya, ta koma two kala ko three kala. Yanzu akwai manyan jallabiya masu tsada ko amma za ka sa sai ka sa irin wannan, a shafa turare saboda za a zo me, za a zo ganawa da Allah. Wannan shine abin da Annabi yake yi. Ibn Rajab ya ce cikin abin da manzo Allah yake a waɗannan kwanaki ya nuna ƙoƙari da ƙwazo shine jinkirta buɗe baki har zuwa lokacin sahur. Ya ce mafi yawancin kwanaki 10 na manzon Allah yana tazarce da azumi ne. In ya ci abinci lokacin sahur, yadda sunna ta tabbatar hadisi, ba zai sake cin wani abinci ba sai wani sahur. Ya ce masu amma ku fa ba irina ba ne. Aha, kar ka zo da wani ustazancinka ka ce wai kai wani Ahlus sunna ne, bari ka gwada wannan sunna. Ba kowace sunna ce ake gwadawa. Annabi ne ya faɗa ya ce ku ba irina ba ne, kar wani ya ce zai je ya yi. Don kar ka zo ka faɗi ka jawo mutane magana. Saboda haka shi yana jinkirtawa har zuwa lokacin sahur, sannan kenan so ɗaya a 24 hours so ɗaya yake cin abinci. Ya ce Allah yana kula da ni, yana ciyar da ni, ya shayar da ni, da haka ko ba irina ba ne. Wai ka gane ƙoƙarin manzon Allah waɗannan kwanaki. Sannan a gaba sai itikafi. Ai shine a baya sa ba yake ƙauracewa iyali. Sai haka abu na gaba shine itikafi. Ya tabbata manzon Allah a duk shekarun da ya azumi ya yi itikafi kwana 10, amma a shekarar ƙarshe, shekara ta 10, ya itikafi kwana 20 ne. Kwana 20 ya yi itikafinsa. Sannan akwai shekarar da ya skipping Ramadan sai ya rama a watan Shawwal, saboda an samu matsalar kishi a gidansa, mata sun an samu matsala, gasan ƴan uwan namu sai a hankali. Mutanen namu wani lokaci dole sai ana ɗan abin nan. Wannan ya faru, Annabi sai ya jinkirta sai ya rama a Shawwal. Na wannan malamai suka yi istinbatin cewa ana itikafi ba sai a Ramadan ba. Wani abun yakan faru ne don a tabbatar da wani hukuncin. Kenan ya nuna ana itikafi a wani watan ba Ramadan ba. Kawai abin da suke ba da shawara, in za a yi a wani watan ba Ramadan ba, a haɗa da azumi, amma ba dole ba ne. Sannan ya faɗa wa Sayyidina Umar a hadithin Umar, mafi ƙanƙantar itikafi shine awa 24. Da haka kana yin itikafin awa 24 ya isa, saboda kai ma ka ƙara kusantar Allah a waɗannan kwanaki masu albarka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai shiga itikafi yana shiga ne bayan sallar asubahi. Da ya sallar asubahi sai ya fara. Sannan in zai fita yana fita da an faɗi cewa an ga jinjirin watan Shawwal yake yanke itikafin sai ya koma gida. Cewa dole sai ka je idi ka dawo, duka wannan ba dole ba ne. Itikafi yana ƙarewa da zarar an tabbatar da ganin watan sallah. Da haka idan za ka yi itikafin da ba zai kai ranar Juma'a ba, a Musulunci ya halatta ka yi shi a kowane masallaci. Haka za ka yi a masallacin unguwarku. Saboda me? Ana so ne a zo masallacin Juma'a don kada ka yi missing sallar Juma'a. Sannan ana so ne a yi shi a masallaci don kada ka yi missing sallar jama'a. Kaga wannan ita ce alkhalwa almashru'a. To amma duk wata khalwa da za ta sa ba za ka zo jam'i ba, ba za ka je Juma'a ba, shine aka tambayi Abdullahi bin Abbas, mutum ne ya keɓe yana ta ibada, bai zuwa jam'i, bai zuwa Juma'a, amma sai ya ce ɗan wuta ne shi. Haka Ibn Abbas ya faɗa, ya ce ɗan wuta ne, ya ce huwa finnar.
Ba wata ibada da za ta hana mutum zuwa sallar jam'i da sallar juma'a, shi yasa ake yin ta a cikin masallaci. Haka idan za ka yi itikafin da ba zai kai juma'a ba, to a ko'ina za ka iya a masallaci. Amma idan zai kai juma'a, to dole ka nemi masallaci jami'i, shine masallacin juma'a. Ina fatar mun fahimta. Kuma ka sani ana yin itikafi ne don me? Don a ƙara kusantar Allah. Da haka mai itikafi abin da ya kai shi shine ibada, sallah, karatun Qur'ani, zikiri, istighfari, ba hira da surutu da chatting da waya ba. Wannan duka dole ka keeping nasu aside, ka yarda cewa yanzu lokacin Allah ne. Ina fatar mun fahimta. Wannan su ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Kuma cikin falalar itikafi, manzo Allah ya faɗa mana itikafi yana riƙe laifin mutum. Da zarar mutum ya fara itikafi, akan dakatar da duka zunubansa, ba za su cika, ba za su sake gudana ba har sai ya gama. Abinda kaɗai zai ci gaba da tafiya a ayyukansa shine lada, amma zunubansa an tsayar da su cik. To kaga wannan falala ce babba na itikafi. Allah ya ba mu iko mu iya. Mata suna yi, maza suna yi. Manzo Allah da ya koma ga Allah, matansa su suka ci gaba da yin itikafi. Ko abinda ake kallo shine izini da aminci da tsaro, ko ba haka ba? Abu na kusan ƙarshe saboda lokaci suka ce shine neman wannan dare na Lailatul Qadr. Ibn Rajab ya ce saboda darajar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin duka al'ummomin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, mu ne wanda suke da ƙarancin shekaru, ba ma wuce 60, 70, da wahala mutum ya kai 100, 100 da wani abu. Har in ma ya kai, ko dai ya zamanto ba shi da amfani, ko dai kuma dai sai a hankali, sai an zo ana ganin sa ma a ce wannan ya wuce shekara 100. To sai Allah ya ba mu Lailatul Qadr. Cikin darajarta sai ya ce khairun min alfi shahr. Ya ce wannan ma'ana aiki a wannan dare, ka yi ibada kuma ka dace da daren, ya fi ibadar da za ka yi a wata 1000 a wajen Allah. Khairun ne fa, ba ma equivalent ba ne. To kaga wata 1000 kuwa ya fi shekara 80. To ka ƙaddara Allah ya baka dama ka halarci Lailatul Qadr na shekara 5, 10, sama da haka. In ka yi multiplying ɗinsa, shekaru nawa ne ka samu na ibada kenan? Kaga babu iyaka. To kaga wannan falala ce ta Allah da ya mana mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya zama dole mu raya waɗannan dare don neman wannan daren. Manzo Allah ya ce man hurima khairaha faqad hurim. Wanda duk aka hana masa samun alkhairin wannan dare, to shine hasararre, ya gama yin hasara, shine mara rabo, inji manzo Allah. Shine mara rabo, yayi hasara, inji manzo Allah. A wata ruwa ya ce wala yuhramu khairaha illa mahrum. Ba ko wanda za a hana shi samun alherin Lailatul Qadr sai hasararre wanda ba shi da rabo da. Haka bayan Allah mu ji tsoron Allah. Cikin albarkar wannan dare an saukar da Qur'ani a ciki, ya fi wata 1000, in ji Allah, daraja. Sannan gashi Allah a daren ya kira shi Lailatul Mubaraka a can Ad-Dukhan, ya kira shi Lailatul Qadr a nan. Fiha yufraqu kullu amrin hakim a can ya ce. A nan ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Amr ɗin da ke can shine a nan. Ma'ana mala'iku suna saukowa a wannan daren, mala'iku rahama. To kuma duk inda mala'iku suka sauko suna zuwa da albarka ne da rahama da gafara. Sannan bayan albarkar da suke zuwa da ita, a daren ne Allah yake fayyace musu duk abin da zai faru a shekara. Daga wannan Ramadan zuwa Ramadan mai zuwa, ga abin da zai faru a duniya, ga wanda za a haifa, ga wanda za su rasu, ga wanda za su samu, ga wanda za su rasa, ga kaza, ga kaza. Duk abin da zai faru a wannan daren ne Allah yake tabbatar da shi. Shi yasa Annabi ya umarce mu da abu biyu. Na farko ya faɗa wa Nana Aisha, in aka tashi neman Lailatul Qadr me za a yi? Yace ki rinka addu'ar neman afwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan ko Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni, ko ne ya tabbata. Wannan suka ce hikimar Ibn Rajab ya ce saboda shi aikin alkhairi so ake a kammala shi da tuba da roƙon gafara da afwa. To kenan abin da ake buƙata a waɗannan kwanaki 10 a cikin sallah ta farilla da ta nafila da wajen sallah, a koda yaushe bakinka ya zama wannan zikirin shine mafi girman abin da zaka rinƙa faɗa a kowane lokaci, qiyaman wa qu'udan wa ala janbik, a sallah da wajen sallah ya zama bakinka kar ya gushe yana faɗin wannan kalmar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ba kawai a cikin sallah ba ne, a koda yaushe. Yace na biyu, Allah ya faɗa mana yana canza ƙaddara da addu'a. La yaruddu al-qadar illa ad-du'a, la yaruddu al-qada'a illa al-qadar. Kuma a cikin addu'o'in da ya zo, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Nana Aisha, hadisi ne sahihi na Al-Hakim da Al-Baihaqi, ya ce alayki bi jumalid du'a wa jawami'i. Ciki ya faɗa mana addu'ar neman canjin ƙaddara mai kyau. Yace ko ka ce Allahumma inni as'aluka an taj'ala kulla qada'in qadaytahu li khaira, ko Allahumma inni as'aluka ma qadaita li min amrin an taj'ala aqibatahu rushda. Allah yana daga cikin rahamarsa yana canza wa mutane mummunan ƙaddara zuwa mai kyau. To kuma tunda a wannan daren ne ake wannan canjin, ake tabbatar da abin da zai faru, yasa ya ce mu yawaita addu'a, mu roƙi Allah alkhairi. Ta yi wani abu da aka ƙaddara ma na sharri ne zai same ka, Allah bisa rahamansa zai canza ma, saboda wannan falalarsa ce, ganin damansa ne. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Lauhul mahfuz din nashi ne, yana canza abin da ya ga dama, ya tabbatar da wanda ya ga dama. To tunda a wannan daren ne ake tabbatarwa, sai mu ma mu nemi canjin alheri. Shi yasa ba mu ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo ko? To kaga shi ya saba satar na mutane. Dole mu yi wa kanmu addu'a na nema wa kanmu kyakkyawan canji. Allah ya canza mu mu zama mutanen kirki, ya canza ɗabi'unmu da halayenmu, ya canza hali da yanayin da muke ciki. Mu nema wa ‘ya'yanmu da iyalanmu addu'a na fatan alkhairi da canji mai kyau. Sannan mu nema wa ƙasarmu canji mai kyau. Kar ku manta, za a yi zaɓe a Najeriya kafin Ramadan mai zuwa. Kenan duk abin da zai faru ga wanda za su samu zaɓe da sauransu, a wanda an riga an gama, Lailatul Qadr za a tabbatar da shi. Da haka ya zama mana dole mu tashi mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu canji mai kyau. Allah ya kawo mana canji mai kyau, ya ba mu shugabanni na gari masu imani, masu tausayi, masu tsoron Allah, wadda za su tuna da bayin Allah su yi abin da ya kamata. Wannan ya zama mana dole, saboda kishin ƙasa wajibi ne a wajen musulmi. Da haka mu yi kishin ƙasarmu, mu nema wa ƙasarmu mafita da kuma canji mai kyau. Kowa ya san abin da yake faruwa da halin da muke ciki, ai jiki magayi. Saboda haka dole ne mu yi wa kanmu addu'a. Wannan su ne manyan abubuwa da ya kamata mu tunatar. Allah Maɗaukaki ya faɗa mana salamun hiya hatta matla'il fajr. Abu na ƙarshe a nan shine maganar da magabata suka yi. Ita Lailatul Qadr tana farawa ne tun daga faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijir. Da haka kada ka damu, kamar da hadisin Bukhari ya nuna, sahabban manzon Allah qiyamul lailin su da tahajjudin su a farkon dare suke yi. Da haka wanda ya dace da Lailatul Qadr, in ya raya farkon daren ya samu, in ya raya tsakiyar ma ya samu, in ma ƙarshen ne ya samu. Ba wai wani specific time ne aka sa cewa dole sai ka dace da shi ba. A'a, daren daga farko ne har ƙarshe. In dai ka halarci daren ka samu, Allah ya baka insha Allah. Shi yasa aka ce magabata irin su Abdullahi bin Umar ba sa wasa da halartar jam'in magariba ko isha a waɗannan kwanaki, saboda ka samu jam'i a Lailatul Qadr na sallar farilla. Saboda ka gane daren tun daga magariba take farawa.
Shi yasa ba sa missing magariba a jam'i, saboda a samu Lailatul Qadr tun daga nan. Da haka in ma za ku yi sallah a farkon dare ne, alhamdulillah an samu. In ma tsakiya ne, in ma ƙarshe ne, insha Allah an samu. Fatar mu dai Allah ya sa mu dace da daren, kuma bayan mun dace a karɓi ibadar mu. Wannan su ne manyan abubuwa da ya kamata mu tunatar dangane da waɗannan kwanaki masu albarka. Mu tuna Annabi ya faɗa mana innamal a'malu bil khawatim. Aikin ƙarshe shi yake determine za a karɓi aikinka ko ba za a karɓa ba. Da haka ina kiran mu mu ji tsoron Allah, kada mu yi wasa da waɗannan kwanaki, especially da yininsu da darensu, kowannensu yana da hatsari, yana da albarka. Da yawa yanzu zaka ga mafi yawa abinda za a koma, musamman mata da sauransu, maganan hidimar sallah ne, maganan ibada kowa kawai ya aje shi a gefe. Wannan kuma ba ƙaramin hatsari ba ne. Sannan abun haushi shine dare ne fa Lailatul Qadr ake magana, sannan ya zama a wannan daren ne zaka samu matasanmu a daidai lokacin da ake tafiya neman Lailatul Qadr a yi sallah, shi kuma yana zuwa wajen ƙwallo, shi kuma yana can yana danne-dannen waya yana chatting, sai ya kwana bai yi bacci ba, shi bai sallah ba, bai yi istighfari ba, bai karanta Qur'ani ba, yana shirme. A Lailatul Qadr fa, ana neman Lailatul Qadr fa. Wallahi wannan hatsari ne kuma hasara ce, domin in kai wasa da waɗannan kwanaki to wallahi za ka samu matsala, domin babu wanda zai rasa alkhairin su, Annabi ya ce sai wanda yake hasararre ne shi mara rabo. To kuma ba ma fatar wani a cikinmu ya zamanto mara rabo ne shi, hasararre ne shi. Da haka wallahi dole ne da mu da iyalanmu da kowa mu dage. Mace ko al'ada take yi, ai sallah ce aka ce ba za ta yi ba, azumi ne ba za ta yi ba, amma an hana ta karanta Qur'ani, an hana ta yi istighfari, an hana ta yi addu'a, ko ita ba ta da buƙata ce za ta kwanta ta yi ta bacci. Babu, ba daidai ba ne, ba tunani ba ne wannan. Kar mu manta sau ɗaya ne a shekara. In wannan Ramadan ya wuce kuma fa sai wata shekara, kuma zuwa wata shekarar ba tabbas ba ne. Don haka mutum dole ya amfani da damar da Allah ya bashi. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat fata'arradu laha la'alla ahadukum an yusibahu minha nafha la yashqa ba'daha abada. Annabi ya ce in kai dace da alkhairin da ake rabawa irin waɗannan lokuta, in kai sa'a ka tsira har abada kenan. Da haka dole mu nema kuma mu dage mu roƙi Allah kuma ya sa mu dace. Wannan su ne bayanai da ya kamata mu gabatar domin mu tunatar da juna saboda albarkacin wannan yini ko kuma wannan dare mai albarka wanda muke ciki, 20 ga wata, yawmu fathu Makka, sannan daren 21 cikin darare na mara da ake neman Lailatul Qadr. Ko ba haka ba ne? Annabi ya ce in ba za ku iya duka 10 ba, to kar ku masa waɗannan mara, daren 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Ba a kuskure Ramadan a cikinsu, kuma yadda Ibn Rajab ya faɗi mace magabata sun tabbatar caccanzawa ake yi. Da wahala a ce diman da'iman a wannan dare ɗaya shine ake samu, a'a, Allah yana caccanzawa, wata shekarar a samu a wannan daren, wata shekarar a wani daren. Me dalili? Saboda dai a yi encouraging namu mu yi ibada. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadr, Allah kuma ya karɓi ibadanmu, ya fi kurakuranmu. Muna roƙon Allah da rahamarsa, muna tawassuli da sunayensa masu tsarki, ya gafarta mana, ya mana dace, ya kuma karɓi ayyukanmu. Mun yi tazarce ko? Na'am, me kace?
Malam, Kan magana alwala.
Na'am. Wace alaula?
Eh, karyewar alwala don mutum yana
Eh, okay, bacci. Okay.
Wanne ne yake da hatsari, na zaune ne ko na tsaye? Baccin samun karyewar alwalar shi. An sani da wani na zaune ɗin yana da security na shi. Shi na tsayen kuma ba yana da wani security.
To da yake iya tsaye da wanda yake kwance, kaga ai suna da matsala. To kuma ko ba komai, la'akari da wancan magana ta malamanmu na fiqh, bacci in dai yayi nauyi Har ya zama baka iya sanin me yake gudana a inda kake, to gaskiyar magana maslaha shine ka sake alwala kawai, saboda ka zama a the safe abin nan site. Ina fatar mun fahimta. Akwai wanda za ga yana zaunen yana ɗan gyangyaɗawa, kamar yadda za ga wani in bai yi samu ya yi tarawihi ko tahajjud ba, in ya zo tafsiri zai yi ko a wajen abin da ga mutum yana ta baccin sa, kaga yana rama tahajjudin sa ne da Allah ya samu dace. Haka Malam Ismail ya ba da fatawa, ya ce kaga haka, in kaga haka to yana ramawa ne. Allah ya ba da muwafaka, Allah ya fi kurakuranmu, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya datar da mu da rahmansa da Lailatul Qadr. Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya, ya gafarta mana, ya mana dace zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah da rahmansa ya yi mana kasala da ragwanci da ribatar shaiɗan. Allah ya ba mu iko mu yi abin da ya kamata. Allah ya mana muwafaka baki ɗaya, ya fi mana, ya biya buƙatunmu na alkhairi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.